Jama'a, hukumar tace fina-finai ta jihar Kano ta ma Hisba babban raddi, inda ta ce Hisba fa bata isa ta dakatar da tura fina-finai da ake yi ko kuma aikin sana'ar downloading ba. Wato sana'ar downloading dai sana'a ce da ake amfani da kwamfuta wajen tura fina-finai na Hausa da ma sauran fina-finai da waƙoƙi da littattafai, wanda kuma masu wannan sana'a sun dogara da shi tsawon shekaru na cin abinci, wanda kuma a da suna sai da kasuna, daga baya kuma aka zo aka samu harkan downloading, za a downloading sannan kuma a tura, wanda kuma ya zama hanyar cin abincin mutane da dama, musamman jihar Kano da yake da mutane da yawa. Sai dai kuma zuwa lokaci kaɗan hukumar Hisba ta ce ta dakatar da wannan sana'a, sannan kuma hukumar tace fina-finai ta ce Hisba fa bata isa ta dakatar da sana'ar nan ba muddin bata kawo wani sana'a da za ta maye wa mutanen nan gurbi da shi ba. Kasancewan har yanzu Hisba bata fitar da wani takamaimai cikakken bayani kuma gamsasshe da zai ba ta damar ta dakatar da wannan sana'a ba. Amma dai ku saurara cikakken bayani daga bakin hukumar tace fina-finai da kuma raddin da ta ma hukumar Hisba. Zuwa yanzu dai ba mu ji sabon raddi daga bakin Hisba.
Ba zai yiwu a ce hukuma lokaci ɗaya ba tare da ta nema musu wata sana'a ba, ba tare kuma da ta yi wani zurfaffen bincike ba, a ce kawai ta soke wannan sana'ar. Har yanzu wannan sana'a ta downloading tana nan, sana'a ce, kuma hukuma tana ci gaba da sa ido, kuma za ci gaba da sa ido a dukkanin wani al'amuran su. Babu wata hukuma a jihar Kano da ta tuntuɓe mu dangane da wannan mataki da ta ɗauka, wanda kuma muke ganin a haƙƙinmu ya kamata a ce ko dai mun yi wannan hukuncin, ko kuma idan akwai wata hukuma da take ganin ya dace ta sai ta tuntuɓe mu dangane da aiwatar da wannan hukunci bisa ga waɗannan dalilan da zan zayyano. Na farko, su waɗannan masu sana'ar downloading a faɗin jihar Kano, dokar da ta kafa hukumar tace fina-finai ita ta sallaɗa mata nauyi na ta tafikar da al'amuransu, watakan abin da ya shafi musu rajista da bibiyar al'amuransu da hukunta su a lokacin da aka same su da yin wasu laifuffuka. Biyo bayan koke-koke da ƙorafe-ƙorafe da muka wayi gari da shi a yau daga masu sana'ar downloading na jihar Kano da shugabancinsu, biyo bayan wani rahoto da yake alamta cewa an haramta sana'arsu, ko na ce an soke sana'arsu ta downloading a faɗin jihar Kano. A haƙiƙa mun ga wannan sanarwa, wanda kuma hukuma ce ne mun bayyana matsayinmu dangane da wannan rahoto. Da farko, babu wata hukuma a jihar Kano da ta tuntuɓe mu dangane da wannan mataki da ta ɗauka, wanda kuma muke ganin a haƙƙinmu ya kamata a ce ko dai mun yi wannan hukuncin, ko kuma idan akwai wata hukuma da take ganin ya dace ta sai ta tuntuɓe mu dangane da aiwatar da wannan hukunci bisa ga waɗannan dalilan da zan zayyano. Na farko, su waɗannan masu sana'ar downloading a faɗin jihar Kano, dokar da ta kafa hukumar tace fina-finai ita ta sallaɗa mata nauyi na ta tafikar da al'amuransu, watakan abin da ya shafi musu rajista da bibiyar al'amuransu da hukunta su a lokacin da aka same su da yin wasu laifuffuka. Sannan abu na biyu, akwai wani a saƙon murya da ya karaɗa gari dangane da wani sabon al'amari ko zarge-zarge da ake wasu masu sana'ar tura fina-finai da waƙoƙi akan tura fina-finan da ba su kamata ba ko a hotuna na tsiraici a cikin wani salo na ɓadda-bami, wanda tun lokacin da muka ji wannan rahoto a kafafen sada zumunta ba mu yi ƙasa a gwiwa ba a matsayin mu na hukuma, duk da dai ba a kawo mana a hukumance ba, amma muka fara bincike, wanda har kawo yanzu muna gudanar da wannan bincike, muna ta ƙoƙarin mu gano daga ina ma saƙon yake, kuma me tabbas na wannan magana. A kasancewar ba mu kawo ga gane wannan al'amari ba, ya saka shugaban hukumar tace fina-finai da ta jihar Kano, Alhaji Abba Almustapha, ya ba da umarnin cewa a sanar da dukkanin jami'an shiya-shiya a local government 44 na jihar Kano, liaison office da muke da su, na su shiga cikin bincike na masu wannan sana'a ta downloading dangane da zarge-zargen da ya bijiro a kansu, wanda har kawo yanzu da nake wannan magana ba mu samu rahoto na kama wannan abun ba. Kuma akwai a central committee na gidan babban kwamitin da yake wannan aikin, wanda Kusan tun da aka kafa hukumar yau shekara kusan 20 ma, akwai ofis da yake lura da wannan aiki, kwamitin da suke zagaye, wanda da yawa da waɗanda suke a jihar Kano sun san irin yadda tun a baya ma aka ringa yaƙi da wannan abun. Wasu da yawa a kai su kotu, wasu a ƙwace musu kayan aiki, har kuma Allah ya kawo wannan lokacin da abubuwan suka rafu, ko mu ce ma aka daina. To shi ma wannan kwamitin har kawo yanzu babu wani rahoto na cewa an samu wasu da wannan abun a faɗin jihar Kano, amma bincike yana gudana. To hukuma ta yi la'akari da wasu abubuwa dangane da shi dai wannan sanarwar ta cewa an soke, inda ta kalli abubuwa guda biyu. Na farko, a su masu wannan sana'ar da lodin ɗin, tun bayan zuwan Alhaji Abba Almustapha wannan hukuma, akwai tsari da aka yi na gyara wannan sana'a tasu, na cewa ba za su ringa tura fina-finai ba har sai ya zanto da sahalewar waɗanda suke.